Sha'awarta nake, kashi na 29. Haka na shiga garin Katsina, ban zame ko ina ba sai rumfar mai sayar da abinci. Na yi mata wanke-wanke da shara, ta bani abinci, ta biya ni. Shine na roƙe ta na dinga zama inda take ina mata aiki tana biya na. Ban san kowa ba, daga ƙauye na fito, neman aiki nake. Ta ce ba damuwa. Haka ta je da ni gidanta ta bani gurin zama. Da safe muka fita gurin sai da abinci. Matar na da mutunci sosai, sam bata yadda maza sun min maganan banza ba. Tare muke raba wa kwastoma abinci. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Da yake matar wayayyiya ce, ta kuma koya min abubuwa da yawa na rayuwa. Wata rana mun koma gida, wata ƙawarta Hajiya Kulu ta zo kawo mata ziyara. Tana son ta neman mata 'yar aiki yarinya mai ilimi. Shine ta haɗa mu da ita. Zan dinga yi mata aiki ba mai wahala ba ne. Kasuwanci take, tana son na kulan mata da ɓangaren kuɗaɗe. Ai kuwa Hajiya Turai mai abinci ta ce ni dai ina da amana, zan iya mata komai, ba zan taɓa cin amanar ta ba. A iya zaman da muka yi wata 3 ban taɓa ɗaukan mata ko da leda ba, bare kuɗi. Sai abin da ta bani shi nake karɓa. Ta ce to ba damuwa, gobe za ta zo ta ɗauke ni na haɗa kayana kawai. Washe gari da safe ta zo muka tafi gida. Bayan mun biya ta kasuwa, ta yi min siyayyan kayan sakawa na 'yan gayu. Nan ta gwada min abubuwan da take so na dinga yi mata. Mun yi kusan shekara 2 a tare, ta saka ni a school. Na ci gaba da karatuna. Bayan na kammala secondary school, aka yi min walima a gida. Lokacin ne Saudat ta zo gida gurin bikin 'yar yayar Hajiya Turai. Tunda ta ƙyalla ido ta gani shi kenan, ba a sati ɗaya bata zo gidan ba. Duk lokacin da za ta zo sai ta yi min siyayyan kayan sakawa masu kyau da tsada, mayuka da turarukan kayan shafa. Ana haka Hajiya Turai ta fahimci saboda ni take zuwa gidan. Mun shaƙu sosai, shine suka yi magana aka bata ni ta tafi da ni gida. Ina samun kulawa sosai a gurinta. Aikin sakawa kuwa sai na zaɓi kuɗaɗe kuma ba a magana. Na saba da Sumi mai aikinta. Tare muke shiga kicin har na fi ta iya girki. Shine Saudat ta ce na dinga dafa mata da ita da Yallaɓai Aiman idan yana ƙasa. Haka dai zaman ya kasance har lokacin da Safra ta maƙale mata akan ta bata ni kar Aiman ya ce yana so na ya aure ni saboda ina da kyau. Ashe da wata manufa ta karɓe ni. Ranar da ta je da ni gidan saurayinta Habib, ya tashi min fyaɗe ta ƙarfi da taimakonta ya nemi keta min mutunci, da ƙyar na ƙwace kaina ta hanyar buga mai glass a ka na gudu zuwa unguwar Sabon Layi. Nan na kama haya, a nan na haɗu da Anam, muka zama tamkar 'yan uwan juna har muka yi tafiya zuwa Lagos. Bayan na dawo na samu labarin aurena da Aiman. Wannan shine abin da ya faru gaba ɗaya. Aiman kuwa sarkin kishi har ya ƙullaci Habib a ransa. Ya san guy ɗin mayen mata ne ajin ƙarshe, don haka sai ya lallasa masa fata ta bayan fage tunda ya ga surar jikin matarsa. Kawu Sani ya ce Allah sarki Aima, kin ga rayuwa. Da iyayenki na raye da haka bata faru ba. Amma alhamdulillahi tunda kin tsira. Allah ya sa mu dace. Inna Lami ta ce Aima kenan, Anam ai 'yar uwarki ce ta jini saboda yarinyar kawunki ne Adamu. Allah ya masa rasuwa sanadiyan gobara shi da matarsa. Rabona da Anam tun lokacin da Bala ya ɗauke ta ya koma da ita Lagos gurin matarsa. Kusan shekara 3 kenan. Zuwan da ya na ƙarshe yake sanar da ni Anam ta gudu daga gidansa, ya neme ta ya rasa. Wannan shine abin da ya faru. Kallon juna suka yi gaba ɗaya. Anam ta ce Allah sarki, shi sa tun ganin farko da na fara miki na ji Allah ya saka min sanki a zuciyata. Ashe ke ɗin jini ta ce. Kaka wallahi ba guduwa na yi ba. Matarsa ce yake duka na da hantara, ba abin da na yi mata, ko abinci ba ta bani. Da kawu ya gaji shine ya kama min haya na bar gidan, amma ban tsira ba. Sai da ta bi ni har can ta saka aka yi min duka aka fitar da ni gidan. Har tasha ta kai ni akan in bar gari. Idan na dawo sai ta kashe ni, saboda haka na bar gari zuwa Katsina. Mama ta ce Allah sarki rayuwa kenan. Yanzu ai komai ya wuce. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ai ɗa na kowa ne idan kana da hankali. Kowa ya ce haka ne kam, Allah ya kyauta. Nan suka baje ana ta hira sai ƙarfe 5 suka soma shirin tafiya. Bodyguard ɗin Aiman sun ƙaraso. Fitowar da za su yi sai ga Habu da tawagar 'yan ƙauye ɗauke da itace, wai dukan tsiya za su yi wa Aiman su tafi da Aiman. Ai kuwa faɗa ya kacame. Aiman ya saka bodyguard ɗinsa suka dinga cin uban shegu. Suna ganin ana fitar da bindiga an yi harbi a sama, aka neme su aka rasa, sun gudu gaba ɗayansu, sun zubar da makamansu.
Aiman kuwa kayan abinci ya saka aka dire wa su Kawu Sani da manyan kuɗaɗe, har kakar Anam an baiwa, sai godiya kawai suke. Aima kuwa so ta ya barta ta kwana 2, amma ya ce a'a, ko alama ba zai barta ba saboda Habu. Haka suka dawo gida, ya dira su mama nan suka wuce nasu gidan. A falonsa ya tarar da Saudat kwance tana waya, ko kallon ta bai ba. Ya wuce. Bathroom ya shiga zuwa wanka saboda Aima part ɗinta ta wuce. Saudat kuwa tana kammala waya ta wuce bedroom ɗinsa. Ta kwanta tana jiran ya fito. Ai kuwa tana fitowa suka haɗa idanu, ta ce, "Aiman, so nike ka saki Aima yanzun nan." Wani murmushi kan ya ce, "Ke Saudat, kalle ni da kyau. Na yi miki kama da sakarin namiji wanda mace za ta juya son ranta har da bayar da umarni? To bari ki ji, idan ma saki zan yi, to ke zan fara saki yau. Idan Aima ta ce ba ta son zama da ke a gidan nan, to zaman ki ya ƙare a gidan nan, shashashan banza kawai, muguwa wacce ba ta da amana." Yana gama faɗin haka ya shige dressing room ya shirya, ko da ya fito ba ta ɗakin. Kai tsaye part ɗin Aima ya nufa. Ai kuwa kwance ya tarar da ita cikin jini, ko motsi ba ta yi. Da sauri ya ɗauke ta sai mota. Gudu kawai yake sararawa a kan titi, Allah kaɗai ya kai su asibitin lafiya. Suna shiga doctors suka karɓe ta, aka fara ba ta taimako. Da ƙyar suka samu numfashinta ya dawo normal, amma cikin jikinta ya zube. Sai da suka yi mata duk abin da ya kamata suka fito. Dr. David ya ce Aiman ya same shi a office. Tare suka shiga ya zauna. Doctor ya ce, "I'm so sorry, matarka ta samu miscarriage. A binciken da muka yi, ta sha maganin zubar da ciki ne a lemu. Saboda haka cikin jikinta ya zube. Mun mata wankin mara, tana buƙatar hutawa." Aiman kuwa wani jiri ne ya ji yana neman kayar da shi, kan kujera ya koma. Aima kuwa za ta sha maganin zubar da ciki? Ina, haka ba za ta taɓa faruwa ba, akwai dai yanda aka yi. Tunowa ya da Saudat da ya tarar a part ɗinsa. Anya ba ita bace ta yi wannan aika-aikar? Saboda suna dawowa a babban falonsa ta ɗauki lemu ta fara sha, shi kuma ya wuce part ɗinsa. Tashi ya da sauri ya bar ofis ɗin. Mama ya soma kira ya sanar da ita Aima na asibiti, ta je ta zauna da ita da Anam. Ya datse kiran, bai zame ko ina ba sai gida. Laptop ɗinsa ya jawo tare da duba CCTV camera da ya maƙala last week. Ai kuwa idanunsa sun mai kyakkyawan gani. AK ne ya shigo falon, ya buɗe fridge, ya fasa mango juice, ya zuba ƙwayoyin magani, ya girgiza ya ajiye, ya fita har zuwa part ɗin Aima. Da yake ba kyamara a can, bai san abin da ya aikata ba. Idanuwansa har sun sauya launi saboda ɓacin rai, jikinsa na tsuma. Ya tashi, Sumi ya kira ta kwashe kayan juice ɗin da ke part ɗin Aima da na falonsa gaba ɗaya aka zubar da su. Ya sauya wa part ɗinsa password ɗin shiga, ya yi wanka, ya sauya kaya, ya fito ba tare da masu tsaron lafiyansa ba. Abokinsa Ibrahim ya soma kira, bugu ɗaya ya ɗauka ya ce bayan sun gaisa, ya ce, "IB, sojoji nake buƙata mota uku. Ina family house ɗinmu ina jira." IB ya ce, "Baka da matsala abokina, yanzu kuwa." Aiman na isa motocin sojojin na shigowa da gudu. Yana fitowa suka yi gurinsa suna ƙamewa, hannu kawai ya ɗaga musu. Ya shiga babban falon. Kowa yana ciki kan dining table ya hango AK shi da Hajiya Kaka. Ai kuwa kansa yayo cikin zafin nama ya cafke sa, wani wawan mari ya kifa masa dama da hagu. Tsabar azaba sai da ya kife ƙasa. Janyo sa yayi. Hajiya Kaka da ubansa Awal suna magana amma a banza. Cilla sojoji ya ce, "Ina so ku karya min ƙafafuwansa dama da na hagu. Ku yi mai dukan tsiya, ku farfasa mai fatar jikinsa, ku zuba mai garin barkono da gishiri." Zara idanu yake yana faɗin, "Mene maka da zaka nemi rayuwata?" Hajiya Kaka ko sai cewa ta yi, "Wallahi idan har suka bi umarninka, Allah ya tsine maka albarka, kai da ubanka da ke lahira da uwarka da ke duniya, ɗan asara kawai, mugu banza." Alhaji Awal ya ce, "Wallahi idan suka illata min yaro sai na yi shari'a da kai da shegiyar uwarka munafuka, ita ce ta rusa mana family gaba ɗaya, ɗan asara kawai, da haihuwa irin taka gwara mutuwa wallahi." Momi kuwa mahaifiyar AK kuka take tana zagin Aiman. Cikin fusata ya daka wa sojojin tsaci, "Duk shegen da ya ƙara magana ku ci kutumar ubansa, ko mace ko namiji, komai tsufansa ku lallasa min shi. Kai Johnson, je ka rufe min ƙofar gidan gaba ɗaya, ba shiga ba fita." Sun tsorata da yanayinsa ba kaɗan ba. Alhaji Sagir ne ya fito zuwa inda Aiman yake ce, "Muhammad, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Na san dole taka ka aka yi." Rufe idanuwansa ya ce, "Abba, idan ya ji azaba da kansa zai faɗi abin da ya aikata. Ba za a ji daga bakina ba." Daga haka bai ƙara magana ba shi ma. Shi ma Alhaji Sagir haka. AK kuwa sojoji sun fara aiki kansa, dukan tsiya suka yi mai tun yana ihu da kuka har ya daina saboda ya galabaita. Aiman ya ce, "Ku bar su haka, Ku karya min shi kamar yadda na faɗa. Ai kuwa nan suka soma karya mai hannu ɗaya, saki wata ƙara azaba. Ba imani suka karya ɗayan hannun. Suka dawo kan ƙafarsa ɗaya suka karya, za su karya ɗayan cikin tsananin azaba ya ce, wayyo Allah, ya Aiman, wallahi zan faɗa maka, zan faɗa. Wallahi Hajiya Kaka ce ta aike ni na zuba wa Aima maganin zubar da ciki. Na saka mata laya a cikin kayan sakawarta, da zaran ta saka kayan za ta dinga warin jaɓa, dole ka sake ta. Wannan shine iya abin da na sani, bayan haka ban san komi ba. Aiman ya ce, ƙarya kake, ku ƙarasa karya ƙafar ɗaya zai faɗi gaskiya. Ai kuwa suna karya ta da ƙarfi ya ce, ku da ta fatar jikinsa ku yanka min ita. Ai tuni Eke ya soma kashin azaba ya ce, dan girman Allah ku yafe min. Wallahi aikin Hajiya Kaka ne, cewa ta idan ka saki Aima za ta aura min ita, shi yasa na aikata haka saboda ina son ta. Da farko cewa ta na saka mata guba ta mutu gaba ɗaya kowa ya huta. Na ga ba zan iya ba saboda ina son ta. Wallahi Allah shi ne shaida ta, iya abin da na sani kenan. Baƙar munafuka, zo ki gaya mai gaskiya ki ce ke kika saka ni, gashi kin jefa ni a masifa. Sai da na gaya miki ya Aiman kashe ni zai yi idan ya sani, amma kika ce za ki tsaya min babu abin da zai faru. Gashi an karairaya ni kaman jaki. Eke ya faɗi yana jan numfashin azaba. Aiman ya ce, ku rabu da shi, ku saka shi a mota sai zuwa safiya a ɗaura shi. Idan jikin shi ya yi tsami kar ku ba shi maganin komi. Alhaji Auwal kuwa ga duka ga tsinka jaka, ba daman magana ya ci duka tunda ya kula ba sa jin maganan kowa sai ta Aiman. Hajiya Kaka kuwa in sakin jikinta ta yi sai cewa ta yi, au, saboda wannan 'yar iskar tsinanniyar ka saka aka yi wa ɗan uwanka wannan tozarcin? Ciki dai an zubar, na zubar da banza, babu abin da za ka yi min, kuma wallahi matsawar ina raye sai ka rabu da wannan yarinyar. Wata tsawa ya daka mata ya ce, ke Abida, shiga hankalinki, ai ni daga yau babu ni babu ku, Allah ya isa tsakanina da ku, ba zan yafe ba wallahi, sai kin ga abin da zan miki, sannan ki jira ki ga matakin da zan ɗauka.